Bismillahirrahmanirrahim. Mata na kashi na 59. Ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, "Ka yi duk hukuncin da ya dace, Ammar, tunda Sadiya bata san zuru da kawaici ba. Ni kaina yanzu ba mutunci na take gani ba." Katsewar yana kallon Anti Sadiya da ke saka su Sule su shiga da kayan. "Allah idan aka shiga da kayan nan sai na sakar miki yarki. Dama ba so nake ba, ƙaƙaba min aka yi. Idan baka fasa sakinta ba ka ci uwarka, Ammar," cewar Anti Sadiya har da yi masa daƙuwa. Kusa da shi Zara ta matsa tana riƙo arm ɗinsa ta ce, "Kar ka yanke hukunci cikin fushi, ka yi haƙuri. Ni na bar mata nan, zan koma ɗayan gidan. Babu inda zaki je wallahi, kuma idan ta saka aka shiga da kayan sai na saki ‘yarta." Daga haka ya bar Zara wajen ya nufi mota. Anti Sadiya bata fasa abin da take yi ba. Ai kuwa su Sule suka fara shigar da kaya. Ammar na kallon su yana jingine jikin mota. Zara ce ta nufi wajen Anti Sadiya ta ce, "Ni fa kin ga ba ruwana. Kar mijina ya sakar miki ya ki ga laifina. Yanzu rayuwar auren yarki yana hannunki. Ya rage naki ki kashe ko ki raya." Ta ƙarashe magana tana sakarwa Anti Sadiya wani evil smile wanda ita kanta Anti Sadiyan ta sha mamakin Zara. Zara kuwa wajen ta bari ta nufi gurin Ammar. Bai tsaya kula Zara ba, ya nufi Anti Sadiya yana faɗin, "Allah zan kira police in har ba za ki kwashe mutanen ki ku wuce ba." Ganin da gaske kamar farar takarda ta gani a hannun shi ya saka ta faɗin, "Kai Sule, ku fito da kayan nan mu koma." Dubanta ta mayar kan Zara ta ce, "Za ki gani." Alkhairi, Zara ta mayar mata immediately. Wafa ta yi ta wuce. Su Sule kuwa fito da kayan suka fara yi. Iska ya furzar tunowa da rantsuwar da ya yi. Yanzu dole sai ya yi kafara. Shi kan yau ɗin nan ya so a yi ta ta ƙare. Amma tabbas idan Anti Sadiya ta ƙara masa wani haukan za ta ga abin da zai yi. Gwanda ya yar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Zara kuwa a compound ɗin gidan ta bar shi ta wuce bedroom ɗinta. Hijabin jikinta ta cire, sannan ta cire leshin jikinta ta ɗaura tawul. A kan gado ta zauna tana jin kasala. A haka Ammar ya shigo ya tarar da ita. Hular kanshi ya cire yana faɗin, "I hate nonsense wallahi. Anti Sadiya tana son ɓata min rai wallahi." Ita dai bata ce komai ba sai kwanciya da ta yi. Agogon hannun shi ya cire yana dawowa kusa da ita. Bayan da ya shafa kafin ya ce, "Menene?" "Nothing," ta bashi amsa a hankali. "Good, when zaki je wajen Hafsa ki yi ni? Saboda zuwa yau oya oya ne. Next week ma sai na shiga tunda ba nisa." Ta bashi amsa tana rufe idanuwanta. "Shikenan, ki tashi ki yi sallah, lokaci yayi. Bari na wuce masallaci." Da to ta amsa masa. Fita ya barta kafin ya dawo har ta idar da sallah ta koma kan gado ta kwanta. "Hi, kin yi sallar kuwa?" "Eh, na yi, I'm feeling sleepy," ta bashi amsa a kasalance. USA tunda Zara ta turo masa da pictures ɗinta ya kasa hana zuciyar shi kallonta. Ta yi wani kyau, gashi ta sha soft makeup. Looking so masha Allah. Bai ƙara tabbatarwa da cewa shi wawa bane da ya saki Zara ba sai yanzu. Lallai sakin wawa ya tabbata loser. Amma Allah ya kaddara komai, dama can dole ya yarda da hakan. Slowly yayi zooming ɗin hoton, looking straight to her abdomen sosai, ƙura cikin ta idanu, gani yake kamar ciki, kamar kuma irin cin abinci ta yi ta ƙoshi, don ba kowa ne ma zai lura ba saboda rigar ba wai ta a matse ba ne, dan dai yadi ne me ya saka ya gani. Numfashi ya sauke mai ƙarfi. To idan ma cikin ne, menene ruwansa? Menene a kwanakin nan baya iya controlling ɗin kansa ba kamar da can ba. Fita yayi daga pictures ɗin yana danna musu delete gaba ɗaya ya goge, yana kife wayar akan gado yana rintsa idanuwan shi. Haidar da ke gefen shi ne fara alamun zai fara kuka. Zaunar da shi yana kallon shi ya ce, "Ka san me? Ba zan taɓa bari ka aikata irin kuskuren da na aikata ba. Raɗaɗi da zafin soyayya ya wuce tunaninka." Kallon shi kawai Haidar yake yi. Hannun Haidar ɗin ya riƙo yana shafa a hankali. Dariya Haidar ya fara yi yana ƙoƙarin kamo gemun Mustapha da ɗayan hannun. Duka hannayen Mustapha ya riƙe yana faɗin, "It hurts a lot when you have no one to share your sorrow with, but I'm glad I have you." Dariya Haidar ya kuma yi yana kallon shi. Shi ma Mustapha dariya yana ɗaukar shi. Falo suka fito, ya kunna room heater dan sanyi ake yi har yanzu. TV ya kunna dan ya ɗan yi kallo ko zai ɗebe masa kewa. Yana cikin kallo saƙo ya shigo wayar shi da Haidar duk ya jiƙata da yawu. Karɓa ya goge sannan ya kalli Haidar ɗin ya ce, "Zan dai siyo maka taka wayar, kar ka lalata min taka tawa." Kuka yake son farawa. Hakan ya sa Mustapha ya bashi remote control sannan ya samu damar duba saƙon Dr. Aminatu. "Hayya Haidar, if you don't mind, zaka iya zuwa gidan Nadina? I'm together with my family. Idan ka amince zan ji daɗin hakan." Abinda saƙon ya ƙunsa kenan, with her family. But why? Ya tambayi kansa. Ajiyar zuciya ya sauke. It's better to give her a chance. Maybe idan abin da yake tunani ne zai amince, 'cause Amina bata da makusa. Yana ganin in ya ci gaba da zama haka tunanin Zara ba zai taɓa barin kanshi ba. Reply yayi mata da, "Okay, the address." In second ta masa reply da address ɗin sannan ta yi masa godiya daga ƙasa. By 8 p.m. ya kammala shiryawa shi da Haidar. Ita kuwa har ta fidda Zai zo. Ta sha kwalliya abinta cikin riga da wando, ta yi ponytail da gashinta, ta ɗan ɗaura ɗan kwali. Very classic and sexy shigar nata. Kuma as usual haka take in dai tana gida. Mahaifiyarta da ke gyara zaman abincin da suka shirya cikin harshen Larabci ta ce, "Ko ya fasa zuwa ne, Nur?" "A'a, na san zai zo. Ba mamaki wani abin ne ya riƙe shi. Ina Sudais? Ya je ya duba min ko zai gan shi a waje," cewar Aminatu rai ba daɗi. Murmushi Amin ta yi tana zuwa inda take tare da riƙo haɓarta ta ce, "Kar ki sake ya zo ya ganki da wannan fuskar. Yanzu zai zo insha Allah." Yaƙe Dr. Aminatu ta yi tana ƙoƙarin barin wajen. Kiran Mustapha ya shigo. Kallon Aminta ta yi, sai kuma ta ɗauka tana sawa a handsfree. "Ina ƙofar gidan," ya faɗa cikin harshen Turanci kamar yadda suka saba magana. Da Tom ga ta nan, ta amsa sannan ta kashe wayar. Kimono Ammi ta bata ta saka tana ɗore robe ɗin jiki, sannan ta fita bayan ta sanar da Ammi ta ja kunnen su Sudais akan rashin ji, kar su yi mata hauka idan baƙonta ya zo. A tsaye ta gan shi yana riƙe da Haidar. Murmushi ta saki tana faɗin, "Shigo." Shigowa yana faɗin, "Nagode." Haidar ta karɓa daga hannun shi tana cewa, "Ni zan maka godiya da ka zo." Bai ƙara cewa komai ba har suka shiga cikin falon gidan. Akan couch ta ce ya zauna. Bai kai ga zama ba Sudais ya fito da gudu yana faɗin, "Hamza, Hamza, saurayin Nur ya zo." Kasancewar da Larabci yayi magana ya saka Mustapha bai fahimci komai ba banda Nur. Murmushi yana zama tare da faɗin, "Your siblings?" Tana murmushin dole ta ce, "Yes." Kusa da Mustapha Sudais ya zo yana gaida shi. Kasancewar ya san yadda ake gaisuwa da Larabci ya saka ya fahimci abin da Sudais ɗin yake nufi, ya mayar masa da Turanci. Shi ma cikin harshen Turanci ya ce da Mustapha, "Baka jin Larabci?" Kai ya gyaɗa masa alamar eh, baya ji. "Ba damuwa, ai ita ma Nur ta iya Turanci kuma likita ce." Ta ce wa Abi, "Kai sabon Sudais, Ammi na kiranka, tashi ka wuce ko na zane ka wallahi," cewar Amina cikin harshen Larabci. Da sauri ya tashi ya wuce bedroom ɗin da Ammi take. "Sorry, ya fiye surutu, ka san sha'anin yara. Bari na kira Ammi." Daga haka ta wuce ciki tare da Haidar. Wayar Mustapha ce ta fara ringing, ganin sunan Ummi ya saka ya disconnecting. Sannan ya kira yana karawa a kunne. "Ko har ka kwanta?" cewar Amma daga ɗayan side ɗin. "A'a, na ɗan fita ne, idan na dawo zan kira ki." Da to ta amsa. Sannan ya kashe wayar. Dr. Aminatu ce da Ammi suka fito daga ɗaki har da Sudais da Hamza, yaran da ba za su wuce 12 years ba. Sakowa ya daga kujera ya gaida Ammi, kan shi a ƙasa, cikin mutunci ta amsa tana tambayar shi ya aiki. Addu'a ta yi masa sosai sannan ta koma ciki tare da yaran. Kallon Aminatu yayi yana ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, "I'm going." "Wasa kake ai, dinner na ce maka. Tun jiya ma na so ka zo. So mom ɗina bata nan, take siyayya saboda jibi flight ɗinta zai tashi, za ta koma Sudan." "Okay, kina nufin dama ke kaɗai kike zama a nan?" Kai ta girgiza tana faɗin, "Ni da Sudais ne. Amma akwai ƙanin Abi nan gaban mu babu nisa." Kai ya gyaɗa ba tare da ya ce komai ba. "Mu je dining mu ci abinci." Shafa kan shi alamar anya kuwa ya je. "Simon," ta faɗa tana nufar dining. Bayan ta ya bi, karɓar Haidar yayi a hannunsa sannan ta samu damar yin serving ɗinsu. Karɓar Haidar ta yi sannan ta zauna tana fara cin abinci. Ya kai at least 10 minutes kafin ya ɗauko lemo ya fara sipping. Ƙwarewa Mustapha ya yi, glass cup ɗin hannun shi ya ajiye. Duk wannan abin Aminatu bata yarda da ta ɗago ba don bata jin za ta iya haɗa idanu da shi. Slowly ya kalle ta, har lokacin idanunta na kan plate ɗin gabanta suke kalla. Numfashi ya sauke a hankali yana masa da kujera ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Thanks for the invite." Ɗago da idanuwanta ta yi cike da ƙarfin hali ta ce, "Baka ci komai ba." "Abin da kika faɗa min ya ƙosar da ni, Dr. Aminatu." Wai saboda daga zaman shi na san is weird, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Abu ne da ake ɗaukar shi kamar haram bayan kuma ya halatta. Amma ban ga laifin matan ba saboda da yawa maza ba sa kyautawa. Maybe ka sani ko kuma in ce ka lura da hakan. Ni irin matan nan ne da ba sa iya jurar hiding feelings ɗinsu. Mustapha, I love you. I want to spend the rest of my life with you. Shine dalilin ƙwarewar shi. "No, ki bari, abin da kika faɗa ya ƙosar da ni, Dr. Aminatu," ya faɗa yana sakar mata murmushi. Kallon sa tayi na 'yan daƙiƙu kafin ta ce, "Da gaske fa nake, ina son relationship ɗinmu yayi leading har aure." Ɗan runtse idanunsa ya cike da ƙarfin hali ya ce, Okay, ba amsa ba ce. Tunda har ni mace zan iya faɗa maka ina son ka da aure, why not ka bani gamsasshiyar amsa? Shikenan, zan yi tunani."
Ji ta yi kamar ta kurma ihu don takaici. Bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe masa Haidar, sannan ta koma ta zauna. Shi kuma ya fice yana tunani kala-kala har ya isa gidan shi. Kasa cire tunanin abin da ya faru yayi. Ya san is not that easy mace ta kari namiji ta ce tana so. Shi da yake namiji ma baya jin zai iya hakan. Zara ce kuma ita ma ba tunkarar ta yi kai tsaye ba. Shi dai kawai ya san an ɗaura masa aure, ya ji kuma ya fara santa. To yanzu shi ya zai yi? Dafa kan shi idan ya rasa me zai yi. Tabbas ya san rayuwa ba za ta ci gaba a haka ba. Dole ya moving on a rayuwar shi. But how? His heart was already broken. Zai ba Amina chance ne? Za ta iya gyara broken heart ɗin shi? Maybe ya gwada ya gani. But how? Dan tabbas idan ya ce mata yana son ta, to ƙarya yake, baya so ya breaking heart ɗinta. Yana da buƙatar yin shawara sosai. Baya so ya abin da zai zama na ƙarshe ya hurting ɗinta. Yana zaune saƙa ya warware har ringing ɗin wayar shi ta dawo daga duniyar da ya tafi. Ummi ce ke kiran shi. Katsewa ya sannan ya kira ta yana gyara gashin kansa. Ummi, ina yini? Lafiya lau, kace zaka kira ni na ji shiru. Murmushi ya ɗan yi kafin ya ce, sorry, ya Daddy? Yana nan ƙalau, jikin nashi ya warware. Ina so zan je wajen Zara insha Allah. Har ta yi cuta ta warke, gashi ta yi graduation, ya kamata na je, cewar Ummi tana kallon shi. Gaskiya ne, ina Zainab? Ummi na murmushi tace, ai yau kwanan ta 2 gidan Farida. So nake ma a nema mata makaranta a nan America ta yi BSc nursing. Kai ya gyaɗa a hankali sannan ya ce, shikenan, amma ta ɗan huta sai na nema mata makarantar, sannan ka nemi matar aure ba, Ummi ta faɗa tana kallon shi. Murmushi ya mai sauti yana kallon mahaifiyarsa. Ba dariya na ce ka yi min ba, maganar gaskiya ba za mu yi ta zura maka idanu haka ba. Ka kusa 35 years fa, haba dan Allah ka dinga yi wa kanka faɗa mana. Shi kan Haidar idan ya taso ya ga kana da aure sai ya fi jin daɗi. Kai kanka a yanzu ba daɗin zaman ka kake ji ba. A daure dan Allah. Actually ina so mu yi magana, amma zan kira ki ko zuwa gobe insha Allah. Lafiya dai ko? Cewar Ummi yanayin fuskar ta na sauyawa. Lafiya lau Ummi. To in dai lafiya ka faɗa min yanzu, ai babu abin da nake yi, ko bacci zaka yi? Da sauri ya girgiza kai alamar a'a. To ina jin ka. Sai da Mustapha ya sauke ajiyar zuciya yana juya yadda zai sanarwa Ummi da zancen. Ina jin ka mana Ummi ta da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Idan ba za ka iya magana ba shikenan, na ga kana abu kamar mara gaskiya, cewar Ummi ganin ya ƙi cewa komai. Ba haka ba ne, ban san yadda zan faɗa miki maganar ba ne. Kowace magana kana iya faɗa with me without any hesitation, why this one Mustapha? Bai kai ga amsa mata ba ta sake faɗin, ko dai matar aure ka samu? Kusan hakan ne, amma bana son ta, ita yake sona. Ikon Allah, cewar Ummi cike da mamaki. Wace ce wannan? Ta kuma faɗa tana kallon shi. Dr. Amina ce ba ta amsa. Ita Dr. Amina ce ta ce tana son ka? Ummi ta kuma faɗa cike da mamaki. Eh Ummi, kuma bana so na yi hurting feelings ɗinta saboda gaskiya bana son ta. To Mustapha, sai yaushe zaka ba wata ƙofa ta shiga zuciyarka har ka fara son ta? Kai baka san ana moving on ba ne a rayuwa? Mutum ma yakan rasa uwarsa da ubansa kuma ya ci gaba da rayuwa, sai kai da uwarka da ubanka saboda wata mace ƙwaya ɗaya sai ka ce baka san sauran matan? Ka fi kowa sani Zara ba dawowa za ta yi ba, ta tafi kenan, kuma ko ni bana yi mata fatan fitowa daga gidan aurenta. Ka dai nutsu. In dai ita Aminan ba ta da matsala ka bata dama ka gani, kuma ai dama ba lokaci ɗaya zaka ji soyayyarta ba, sai a hankali. Ita ma Zara ai ba lokaci ɗaya ka ji soyayyarta ba. To shi so haka yake. Don haka in har kaga bata da matsala ka tsaya ku fahimci junanku. Shikenan Ummi, ya faɗa yana sauke numfashi a hankali. Shikenan, sai da safe, Allah ya albarka. Da amin ya amsa kafin ya yi disconnecting ɗin kiran. Sakonnin Dr. Aminatu ya gani har guda biyu. Shiga message ɗin ya yana karanta kamar haka: Mustapha, don't bother or force yourself. I'm ready to accept your decision. Really yayi mata da I pray for the best for both of us, Amina. Ba ɗau lokaci ba ta yi reply da accept. Insha Allah, Mustapha ya mata reply yana ɗan lumshe idanuwansa. Emoji ɗin farin ciki ta tura masa sannan ta ce, Zara ta faɗa min dama ba za ka taɓa rejecting ba, kuma na ji daɗi da baka yi ba. Ya karanta saƙon ya kai sau uku kafin ya yi reply da kun yi maganar da ita ne dama? Da yes ta yi masa reply. Ajiyewar shi ya sauke ajiyar zuciya, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Naija, Bilkisu na kwance a kan gado, tunanin yadda za su ɓullo wa lamarin ya dame ta. For now ta san ba za ta ƙara gaining trust ɗin Ammar ba, to me za su yi? Sunanta da Aunty Sadiya ta kira shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ungo nan ki ci abinci ki shirya mu je gidansu. Ba zan ɗauki wannan wulaƙancin na Ammar ba wallahi. Bai isa ba. Karɓar plate ɗin hannunta ta yi cike da damuwa. Ta ce, ni kawai ina ganin zan haƙura na zauna a inda nake, ita ta je ta zauna a sabon. Ni ina tsoron ya sake ni saboda ina son shi. Ai ke banza ce wallahi. To dan ya sake ki sai me? Kai Bilkisu ta girgiza tana kallon ta ce, a'a bana so ya sake ni, zan haƙura kawai na koma. Ai ba a kaina aka fara kishiya ba kuma ba za a ƙare a kaina ba. Zaman lafiya yafi ina ganin, amma wallahi Shashancin ki yafi miki yawa. Ke yanzu dan Allah ba kya jin kunya ƙawayenki su ji kina da kishiya? Ai idan kina so ki san kin yi aure, ki zauna ke kaɗai a gidan mijinki. Bari ki ji, idan har Ammar yana ganin Zara'u, wallahi ba zai taɓa son ki ba. Ke ana so a rufa miki asiri amma ba kya gani. Plate ɗin hannunta ta ajiye akan rock. Tana kallon Aunty Sadiya ta ce, "To Umma, ya zamu yi? Kina ganin fa irin abubuwan da muke yi, amma duk baya yin aiki. Yanzu yana saki na fa shikenan." Ba zai sake ki ba. Ai dan ke kaɗai aka yi shi. Yanzu ki ci abinci mu tafi wajen uwar shi. Wallahi ke ma sai kin koma can gidan. Idan ya so ya siyar da ɗayan, kowa ya zuba 'yan haya, ko ya bar shi, shi dai ya sani. Ki yi haƙuri, kar ki ɓata min lokaci. Kai kawai Bilkisu ta ƙyada, sannan ta fara cin abinci. Kafin ƙarfe 2 na rana suka fito cikin shiri. Saude ma fita za ta yi don za ta je gida. "Wai ke ma fitar za ki yi ne?" Cewar Aunty Sadiya tana kallon ta. Eh, daga haka Saude ta saka kai ta fice. Kin ji munafuka, na kusa yin maganin ki. Bara na gama da issue ɗin Bilkisu. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.